So haka wasu ma za su ga page na haka a Instagram, wasu ma za su gani a gidajen wasu ne kuma su nuna sha'awar su, su neme ni su ce in masu. Akwai wani wanda ya taɓa siya ma a Ingila, ya yi order daga Ingila, ya ce in kai mashi daga nan. Akwai wani lokaci da na je wani gida haka, sai na ga wani ɗawisu haka ina tsaye a gabana, kawai sai buɗe fuffuken shi, buɗewa abin da ya sai ya bani sha'awa. Da na ga yadda yake haka, sai na sake dawowa gida na zana, kuma na yi wannan abin nan na fuffuke na ɗawisu. Wannan zane na zare sunan shi string art. Abu ne wanda muke yi da abubuwa guda uku: da zare namu na lilo, da ƙusoshi, da kuma katako na MDF, sai kuma material da muke sa a baya na leather material da muke sawa a background. Na samu wannan fasaha ta zayyanan a garin Kaduna, inda na je lokacin bayan na shiga jami'a a shekara ta 2020, sai aka fara lockdown na COVID-19. So a lokacin ne da na ji zaman banza ya ishe ni, sai na yanke shawarar, yayata ta bani shawarar in je Kaduna in dinga zuwa ni kamfani na zanen architecture. A nan ne na haɗu da wani wanda yake irin wannan zane haka, har ya koya mani basics ɗin ƙananan abubuwan na zanen.